Wannan makon shirin lafiyarmu zai mai da hankali ne akan kula da tsafta a lokacin jinin al'ada, yayin da miliyoyin mata a faɗin duniya suke fama da rashin muhimman abubuwa kamar audugar mata. Wata likitar mata a Maiduguri, Najeriya, Dr. Fatima Rais, ta yi mana ƙarin haske akan abubuwan da suka kamata a kiyaye wajen kula da tsafta a lokacin jinin al'ada. Mun kuma ji ra'ayoyin wasu 'yan Najeriya a game da ƙalubalen da mata ke fuskanta wajen kula da tsafta yayin jinin al'ada. Sannan a ƙasar Kenya an bullo da wata dabara inda ɗalibai mata suke iya cirar audugar mata kyauta daga na'urar ATM. Wasu daga cikin rahotanninmu na wannan makon kenan a cikin shirin lafiyarmu. Lale marhabin da kasancewa da shirin lafiyarmu tare da ni Aisha Mu'azu. Batun lafiya da zama cikin tsafta ga mata a lokacin da suke jinin al'ada abu ne mai matuƙar mahimmanci a rayuwar 'yan mata da manyan mata a faɗin duniya. A duk wata a faɗin duniya, kimanin mata da yara mata biliyan 1 da miliyan 800 ne suke ganin jinin al'ada. Ko da yake bisa bayanan Majalisar Ɗinkin Duniya, miliyoyi daga cikin waɗannan matan ba su da mahimman kayayyakin da suke buƙata don kula da tsaftarsu. Masana sun ce mata da dama a nahiyar Afirka suna amfani da hanyoyi masu haɗari ga lafiya a yayin da suke jinin al'ada, misali tsumma da ganyayyaki, lamarin da ka iya haifar da mummunar yanayin lafiya. A 2023 wani rahoton UNICEF ya nuna cewa a yankin Sahel a Afirka, akalla kowace 'ya mace guda cikin 10 tana fashin makaranta a lokacin al'ada a sanadiyar rashin audugar mata da kuma wurin tsaftace kanta. Za mu fara daga ƙasar Sudan ta Kudu, inda a wata makaranta da ke wani sansanin 'yan gudun hijira a Juba, aka tanadar wa ɗalibai mata daga aji 2 kayan kula da kai yayin da suke jinin al'ada domin tabbatar da sun ci gaba da zuwa makaranta ba tare da wani tsaiko ba.
A duk faɗin Sudan, mata matasa suna fuskantar matsaloli da dama game da ilimi. Matsalolin sun hada da yaƙe-yaƙe, talauci, matsalolin al'adu kamar auren sauri, ƙarancin ƙwararrun malamai, da lalacewar gine-ginen more rayuwa. Bugu da ƙari, rashin samun damar amfani da kayan tsafta, lamarin da ke nufin yawancinsu ba za su iya zuwa makaranta ba yayin da suke jinin haila.
We are one in one.
Muna tarayya a wani ɓangare na fuskar rayuwa guda, kuma wannan ɓangare ɗayan shine jinin al'ada, wato haila. Al'adar mace ko kuma haila tana kawo cikas ga yawancinmu a fannin ilimi, amma ƙungiyar Days for Girls ta fito da kayan da ke taimakawa 'yan mata a makarantu.
Days of Girls ƙungiya ce mai zaman kanta wacce ke shiryawa da rarraba kayayyakin tsaftar lafiyar al'ada mai ɗorewa ga 'yan mata da ba su iya zuwa makaranta yayin da suke haila. Kayan ana iya wanke su, ana iya sake amfani da su, kuma suna ƙarko zuwa aƙalla shekaru 3.
Waɗannan kayayyakin suna da muhimmanci sosai gare mu saboda suna taimaka mana a lokacin al'adarmu. Tabbas a da ina fashin makaranta a duk lokacin da nake al'ada saboda ba ni da audugar mata, amma yanzu da na samu na yi farin ciki sosai kuma na ji daɗi.
Ɗaliban sun yaba da taimakon da kowa ya yi saboda suna iya halartar azuzuwa a kowane lokaci, kuma suna aiki zuwa ga kyakkyawar makoma mai haske na rayuwarsu.
Dr. Fatima Rais babbar rajistara ce a sashen jinyar lalurorin mata a asibitin koyarwa na Jami'ar Maiduguri, kuma ta yi mana ƙarin bayani a game da yadda ya kamata a kula da tsafta da lafiyar jiki a lokacin al'ada.
Gaskiya ana fuskantar ƙalubale. Dalilinsa shine kamar wasu ba su ma gane ya kamata su tsaftace jikinsu a lokacin da suke al'ada ba. Banda lokacin da mace ba ta al'ada tana tsaftace jikinta, in tana al'ada kamar additional burden ne saboda wannan jini na haila da yake saukan, in baka yi da gaske ba, ba za ka wannan kullum kana cikin ƙarni da wari da kuma akwai cututtuka da yawa da take iya haifarwa.
Saboda haka da manyan mata da yaran ƙanana da suka fara al'ada da sauransu gaba ɗaya duka ana so. Saboda wata rana za ka gani in har mace tana zaune kusa da kai kuma tana al'ada, wallahi za ka dinga jin wari. Ita kanta ta ka bar ita kanta ɗin, kai da kake zaune kusa da ita ma kana ji. Me yasa? Saboda ba a wannan tsaftace jiki lokacin da al'adan ya zo. To idan al'adan nan ya zo, ka ga abu jini ne, jini ko na haka jikinka ma yaya ƙarninsa yake, ballantana wannan da yake saukowa daga cikin mahaifa. To saboda haka in ba a tsaftacewa gaskiya akwai matsala. Gaskiya 'yan matanmu na makaranta na tausaya musu. Dalilin shi shine mu iyaye ban sani ba kamar akwai al'ada. Akwai al'adan da yake kamar akwai al'adan da yake yawo a tsakanin mutan wannan gidajenmu wanda ba ma ɗaukar lokacin mu kafin yarinyar mu ta fara al'ada, ba ma zaunar da ita mu ce mata kin ga yanzu shekarunki ya kai kaza. So a nan gaba fa nan da shekara ɗaya ko kuma nan da cikin watannin nan ko kuma nan da cikin kwanakin nan akwai wani abun da zaki gani jini zai dinga zuwa miki. Eh, kin ga ni kaina haka ne. Ka zauna ka fahimtar da ita, ka ce mata gashi gashi gashi, ba abun tada hankali ba ne, gashi gashi gashi. Kuma in kika zo kika fara irin wannan ciwon ciki kaza kaza, ki sanar da ni. Kin ga gashi nan, ka nuna mata yadda za ta yi amfani da auduga, ka nuna mata yadda za ta yi amfani da abubuwa, ba wai ma wannan jinin ta ya zo ba ne, a'a, kana shiryar da ita ne. So za ka gani za ka sa a kanta. Wani makaranta mix ne, wani ma wanda yake zaune kusa da ita ko na bayanta namiji ne. To ta zo ta jiƙe da jini da sauransu, ita ma ta dawo confused bata san me ba. Kai ma wata rana uwar ma a cikin iyayen ma za ka ga wani bai ma san me ba ne. To yanzu a hakan ma wanda jinin al'adan a aje shi a gefe, za ka ga suna samun toilet infection, suna samun wannan fari-farin ruwa da yana sauka 'yan mata ƙanana ƙananan nan. Amma me in ka zo ka koya musu yadda ake tsaftace jikin, ƙasan jikin mace ɗin yana nan daban yake. Shi yana son a dinga tsaftace shi, yana son inda iska zai na samun iska fresh yana shiga jikin shi. To kai baka tsaftace ba, ka zo ka ƙara jini a kai, ai matsala ne. Shine shi pad ɗin nan gaskiya da tsada. Mu yanzu fatan mu shine koyaushe in muka je campaign da sauransu, in muka je, fatan mu shine gwamnati mu ga yadda za ta yi ta sa hannu a ga an ba wa 'yan mata ƙananan nan, ya zama dai akan mutum ya je a bashi condom kyauta a family planning clinic. Gwara a sanin mu dai a ba da pad ɗin nan wanda zai taimaki rayuwar al'umma sosai.
Shin kuna gani ana bayar da wadatattun bayanai akan al'ada a makarantu da al'ummomi? Sannan wani irin ƙalubale kuke fuskanta wajen saye ko samun audugar al'ada? Tambayar kenan da muka yi wa wasu mazauna Abuja a Najeriya. Ga abin da suke cewa.
Na je kila na samu mamana na ce mata, "Mama, ga wani abu," sai a ce maka, "Eh to wannan dai abin da kika gani yanzu kin zama mace, so ki daina magana da maza ko kakki." Shine maganan, ba wani magana na ga yanda zaki sa pad da shi tsimman al'adan nan, ga yanda zaki sa shi, ko ga yanda zaki fita ki je ki kaza, ko ga yanda zaki kare tsaftan jikinki.
Kwata-kwata babu cikakken ilimi da wayar da kai. In fact, zan ce akwai duhun kai sosai a tare da abin da ya danganci al'ada a inda nake, saboda mutane da yawa suna ganin al'ada kamar abu ne da bai kamata muna magana a kai ba, abu ne kamata muna ɓoyewa kan mu nuna ma duniya, saboda abu ne da ya kamata ka ji kunya. Baya idan ka tsaya kana jin kunyan nan, wasu abubuwa da ya kamata ka sani ba za ka sani ba idan baka tambaya ba. Ta yaya za ka samu ilimi?
Kai lokacin da na fara al'ada ina shekara 13, sai na ce wa mama ga shi fa abin da nake gani. Tun dama an gaya mana lokacin na JS3 and integrated science, that is basic science teacher ɗin ya riga ya gaya mana this is what it is and this is how women body functions and this is how women function. Kai ta ce mu wai kar yan uwanki maza su ji, saboda ba abin da ya kamata a ce kina faɗa a fili ba ne. Ilimin da nake da shi wanda na koya a makaranta ne, ba wanda na koya a gida ba ne. Kuma ni personally, abin da na koya a gida shi na fi rikewa a kai. Because ni I am not, I'm a kind of introvert someone, so I don't speak out. Bana magana da mutane a waje sai dai 'yan gida.
Ta samu space ma da za ta je ta canza is hard because ba za ta iya tashi with confidence cewa, "Okay, it's normal now, na fara, bari in je in canza." She will feel like, okay, it will take her a lot of, zai ɗauke ta lokaci before she would even comport herself kafin ta haɗa kanta ta tashi har ta je ta canza. Wasu kuma ma ba su ma da abin da za su canza da shi, so suna amfani da abubuwan da bai kamata su yi amfani da ba lokacin da suke period.
Then za su samu cutuka, cuta like that, like that, yeah.
Shin kina samun abin da ya shafi audugar mata ta jinin al'ada da sauƙi da kuma
Sauƙin kuɗi? Zan ce nan sauƙi akwai, ko ina ka je za ka iya siya, amma kuɗin fa shine tambaya.
A wurin da nike gaskiya ana samun shi da sauƙi, amma dai babu, amma dai akwai tsada.
Eh, ina samu da sauƙi, amma gaskiya ba da arha ba ne saboda ya yi tsada yanzu, kuma I don't think, ba na gan cewa yawancin mata can afford it.
Wata haɗaka tsakanin gwamnati da kamfanoni masu zaman kansu a ƙasar Kenya tana baiwa ɗalibai mata damar samun audugar al'ada kyauta, wacce suke cira daga wata na'urar ATM da aka sauya wa aiki. Manufar ita ce don a samar wa ɗalibai mata da iyayensu ba su da ƙarfin sayan audugar da zimmar tabbatar da cewa ba su yi fashin zuwa makaranta ba a lokacin da suke al'ada. Victoria Amunga ta aiko mana da wannan rahoto daga babban birnin ƙasar Kenya, Nairobi.
Sau da yawa ɗalibai mata a Kenya da suka fito daga iyalai marasa galihu ana tilasta musu barin makaranta a lokacin da suke haila saboda tsadar audugar mata. Sai dai ƙungiyar agaji ta ƙasar Kenya mai suna Slum Sana'a ta ƙaddamar da wani shiri a wata makarantar sakandare ta Nairobi a watan Mayu da ke ba wa ɗalibai mata auduga kyauta. Ga yadda ake raba ɗalibai a makarantu. Ana ba kowace yarinya kati na musamman da za su iya amfani da shi a na'urar ATM da aka sauya don rarraba audugar mata.
Each girl is allocated at least.
Ana ware ma kowace mace aƙalla auduga guda 8 zuwa 16 a kowane wata. Ma'ana, duk lokacin da suke son yin amfani da audugar, za su iya yin haka muddin suna ɗauke da katinsu.
Gwamnatin Kenya ta ce bincike ya nuna 'yan mata daga iyalai marasa galihu suna rasa kashi 20 cikin 100 na ranakun makaranta a duk shekara saboda ba su da audugar mata. Na'urar da ke ba da audugar na iya ɗaukar fakiti 36 kuma tana aiki da hasken rana a wurare masu nisa. In ji Munira Tauhir, wadda ta ƙirƙiri abin da ake kira Ari Zafar ATM, wato na'urar ajiye audugar mata.
Technology is very important.
Fasaha na da matuƙar mahimmanci wajen magance wannan matsala, musamman a yanayin da muke ciki, wato kula da lafiyar al'ada.
Jami'ai sun ce ana aiwatar da shirin ne a Nairobi kuma suna fatan faɗaɗa shi zuwa wasu sassan ƙasar ma. Quinta Atieno tana ɗaya daga cikin ɗalibai kusan 1,200 waɗanda jami'ai suka ce suna da katin karɓar auduga.
It's going to help us maintain being.
Zai taimaka mana mu ci gaba da kasancewa a makaranta. Yawancin iyayenmu ba za a nemi su sayi audugar da kansu ba, tunda ana samun ta cikin sauƙi a makarantu.
Wata doka a shekarar 2017 a Kenya ta ce dole ne a baiwa ɗalibai mata da suka balaga kyauta. Amma malamai sun ce rashin samun damar samun auduga na ci gaba da zama babban matsala da ke shafar ɗaliban da ba za su iya saya ba.
They even come to the principal's office to say they don't have a pad and they are.
Suna zuwa ofishin shugaban makarantar su ce ba su da auduga kuma suna kan al'adarsu. Don haka mun yi ƙoƙarin tallafawa da dama, amma adadin ya fi ƙarfinmu.
Masu fafutuka suna matsawa Kenya lamba don ta yi watsi da haraji kan audugan mata don rage farashinta. Har zuwa wannan lokaci, masu fafutuka sun ce fasahohi kamar na'urar bayar da audugar mata na taimakawa wajen ɗaukar nauyin 'yan matan tare da ba su damar halartar aji kamar sauran ɗalibai.
Labaran da muka yi tanadi kenan a cikin shirin lafiyarmu na wannan makon. A ci gaba da kasancewa da Muryar Amurka domin samun ƙarin bayani a game da lafiyarku da manyan ci gaba a fannin kiwon lafiya. Sai a ziyarci adireshinmu na yanar gizo a www.voahausa.com. Mu tara a wani sabon shirin zuwa makon gobe, amma kada ku manta, ku kula da lafiyarku sannan ku kasance cikin ƙoshin lafiya. Ma'assalam.